Zalunci? Ya ce su rushe masallaci? Ya ce su rushe coci? To ni da haka ina tambaya, waye ne Kiristan ne? Waye Kiristan ne? Mai rushe masallaci, mai son rushe masallaci ne Kirista, ko mai son rusa coci ne Kirista? Ni ban gane waye Kiristan ne. To idan batan kai ne, to Allah ka keɓo bayi. Wallahi ina yi wa shugaban ƙasa fatan alheri, Ahmad Bola Tinubu, da mataimakinsa Kashim Shettima. Allah ya muku albarka, Allah ya taimake ku. Ko musulmi ne, kar ku yadda ku bar abin da Musulunci ya ce. Musulunci ya ce a yi gaskiya, Musulunci ya ce a riƙe amana, Musulunci ya ce a cika alkawari, Musulunci ya ce a ji tausayin na baya, Musulunci ya ce a ga girman na gaba. To da mu talakawan da ko shugabanninmu, mu muna muku addu'a, Allah ya ƙara muku daraja, Allah ya sa gwamnatin Muslim Muslim ta yi nasarar duniya da lahira. Jama'a, ko APC ce ta ci gwamnati, wallahi albarkar Muslim Muslim ne. Shugabanninsu duk sai da suka faɗi a ƙofar gidansu. Ko PDP ce da ta zo ta uku, sauran siyasun su suka ci. Muslim Muslim, wallahi kiran sunan addinin Allah da muka yi, shi yasa Allah sai zaunar da Najeriya lafiya, yasa muka ci na gaba. Masu gaba da Muslim Muslim, duk wani kafiri a Najeriya nan, in ban da ɗaya ɗaya da can kaza da can kaza, sauran duk ba su zaɓi Muslim Muslim government ba. Amma yanzu wai sun je sun yi meeting shekaran jiya wacan, wai za su je gurin Tinubu, wai a ce masa wai musulmi ba za su zaɓe ka ba a 2007, 27 ne ko ne kaza kaza, wai su gaya wa Tinubu ya gaya musu abin da zai ba su, yanzu sun dawo za su zaɓe shi. Ke jama'a, ko aure ka nema, wanda ya zo ya ce kar a baka shine mai baka shawara nan gaba. Tinubu, kar ka yadda. Yawa, ƙarya suke maka. Da suna son ka, da sun zaɓe ka da farko. Ko sun zaɓe shi? Ko Kiristoci ne suka zaɓe shi? A cikinsu ba a samu wanda ya ce Sultan ma in shi ne aka ɗauka daga arewa ya ce mu musulmi ba za mu ci ba. Akwai shi? Kuma yaron wani musulmin ne, musulmin ne kuma ya ce ya naɗa shi, amma da yake ba alkawari yake zagin musulunci, ko ba a yi ba? To ni ina yaba wa gwamnatin tarayya, ina yaba wa gwamnatin Muslim Muslim. Na ga wata hauka da ake yi, gidajen sarakuna sun kama fada da yayu da kannai. Ni a guri na wannan hauka ce. Don Allah, sarki da ƙarfin tuwo yake ci ne ko da zaɓe? Sai da jama'arsa ta yadda da shi. Lokacin da muna yara, idan aka ce ga sarkin yanka zai wuce, rana ba za mu gona ba, sai mu ce mu je bakin hanya, sarkin yanka zai wuce, zillullahi fil ardi, inuwar Allah a bayan ƙasa, mu je mu ga sarki, Allah ya mana gafara. Ko ba yi ba? To idan ka ji ana wasan kura da sarki, to da magana. Da ya riƙe amanar talakawa, wallahi da ba amar haka ba. Haka ne. Sarkin musulmi, wato Khalifa Umar bin Abdulaziz, akwai waɗanda suka gane kwanansa ya ƙare, ya mutu. Sai wani ya ce khalifa ya rasu. Sai ka ce, wa ya gaya maka? Sai ce, a na ga wato kura tana kora akuya ne. Don lokacin da ya tsayar da adalci, sai da ya zamanto sai a kiwo da kura da akuya ba za ta kama ta ba. Sai a kiwo, mage ta wuce tana ganin bera ta bashi. Idan gwamnati ta yi adalci, har dabbobin ƙasa sai sun zauna lafiya. In kuka ga ba mu da tsaro, To mu duba kanmu, mu duba shugabanninmu. Ya za a ce maka hakimi ka zama informer na 'yan kidnapper, a kashe mutanenka, a raba kuɗi da kai, ka ce za ka yi daraja? Zai yiwu? In ka gana wasan kura da sarakuna, to da magana. Amma a gani na fa, watakila kuma ba su da laifi. Yawwa, ka san abin da wani ya gane ai wani ba shi ba. Watakila inda na gane ba haka ba ne. Amma ni in ka ga babba ana wasan kura da shi, to da magana. Ku gyara mana hanyoyi, ku saya mana taki. Mu muna muku addu'a, Allah ya sa a gama lafiya. A zo ka ce wai ba za zo ai a haɗa mutane talakawa faɗa, za a je a rushe musu masallaci. Abrahatu ma yayi, Allah ya halaka shi, balle kai. Wallahi mutane kuma kun sani, an taɓa samun gwamna jihar Filato ya zo ya ce mana wai mun yi yawa, wai ba za mu cika, wai muna cika masallaci da yawa. Na ce wa aka kamo shi da 'yan sanda? Yanzu duka nawa muka biya ku ku zo? Wa muka zo bautawa? Wa ya yi mu? Wa ya yi shugaban ƙasa? Wa ya yi gwamnoni? Wa ya yi 'yan sanda? Wa ya yi DSS? Ku bar aikinku na tsaro ku zo masallaci ku ce za ku haɗa mu. Allah ya sa ba haka ba ne. Ni na dawo ne, ni ba su halin da ake cewa, amma wayansu sun ce wai akwai wayansu masu mugunta, wai su kuma za su kai hari masallaci. Na ce Allah ya sa ba haka ba ne. Allah ya sa ba haka ba ne. Allah ya sa ba haka ba ne. Na tuna wani gwamna da ya samu a gaba a jiha kaza, muka rasa yadda za mu yi da shi. Na ce kai jama'a, ku zo mu yi addu'a. Muka yi addu'a, na ce Allah ka toye shi a sama. Wallahi ya toye shi, sai dai ku manta. To na yanzu ne za su tsira? Wallahi ku riƙe mu, mu talakawa, dan Allah. Kar ku taɓa masallaci, kar ku taɓa coci, kar ku hana talakawa da suke neman abinci da kyar da kyar, kar ku hana su kasuwanci, kar ku hana su noma, kar ku hana su kiwo. Ba ku kuka ba mu kuɗin ba, ba ku kuka ba mu shanun ba, ba ku kuka koya mana sana'ar ba. Ku kawo kuɗin da aka ba ku, ku gyara mana hanya. Ku kawo kuɗin da aka ba ku, ku biya 'yan sanda su ci su sha su ƙoshi, tsaro ya yi kyau. Daga Mamlakatin Arabiyyatu Saudiya nake. Idan ka ga dantsan ɗan sanda a Maka, kai ka san ya ci, kai ka san ya sha. Lokacin da zan tafi na shiga damuwa, sarki kaza da sarki kaza, birni kaza an yi sarki biyu, kaza kaza an yi. Na ce to mu talaka, na ce ku shiru, kar ku yadda ku yi zanga-zanga. Kowa aka nada ba za a sa da kai ba. Idan ka je ka ce za ka tali gaban bindiga saboda sarki wane, sarki wanan baka san munafincin da yake yi ba. Wani ma wallahi na rawanin ne kawai, amma ba musulmin ba ne wani ba. Wallahi wani ko wanda ya zagi musulunci musulmi ne. Rawani ne musulmi ko kuwa musulunci ne musulmi? To amma rawanin na ciki. Jama'a, na yaba wa gwamnatin tarayya da bata yadda an yi fada ba. Allah ya taimake ku. Ku duba jihohi, ku duba jihohi. Nan Filato ban san tabbas ba, amma wai wayansu suna yaɗa farfaganda wai za a kawo mana hari masallaci. Na ce a ni ban yadda ba. In Allah ya yarda, ba wani mahaukacin gwamnan da zai bar ɗan kidnapper a jeji ya zo masallaci hari. Ko gurin hari masallaci ne? Ko Najeriya ba ɗan kidnapper? Ko ba bandits? Ya za ku bar bandits ku zo muna bauta Allah ku ce za ku ɗaga mana hankali? Dan Allah, idan maganan nan gaskiya ce, to kar ku yi, ba kyau.
Allah ka zaunar da jihar Filato lafiya. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah ka zaunar da jihar Kano lafiya. Allah ka zaunar da jihar Sokoto lafiya. Allah ka zaunar da arewacin Najeriya lafiya. Allah ka zaunar da dukkan Najeriya lafiya. Akwai wata mata ana ce mata wai wace ce, Jamila Gwandu. Kafin mu tafi ta zo ta ce mun, wallahi wata magana da ake faɗa game da gwamnan Filato ba gaskiya ba ne. Ita ta san shi, ta ce yana da kirki. To Jamila Gwandu, ana jita-jita an ce ya naɗa wani mutum a GMDB ne ko ina. To mutumin yana so ya ɓata masa gwamnati. Jamila Gwandu, ki je ki samu gwamna, kin ce yana da kirki. Ni dai ina nan na bincike. Ki je ki samu gwamna, in maganar da kika faɗa gaskiya ce, ki ce masa ya yi mummunan naɗi a JMDB, suna so su kawo masifa jihar Filato. Allah karka kawo ta. Wai da masallacin nan da GMDB, wanne aka fara? Akwai masallacin nan lokacin ma ba jihar Filatan, ba yanka ta ba ma. Da me za ka zo kana tambaya ta takardar da JMDB ta bayan lokacin babu ita? Ko tana nan? Dan me za ka tambaye ni? Ko dan neman fada? In ka iya fada, je ka kai da kidnapper. In farin jini kake so, mu talakawa muna son ka gyara kasuwa, za ka samu farin jini. Muna son a gyara ilimi, za ka samu farin jini. Muna son ka tattaro mutane ka musu kirki, za ka samu farin jini. Na ba shi shawara ko ban ba shi ba? Wallahi na taɓa baiwa Jan shawara, na ce ka yi masana'antu a jihar ka. Na ce ni dai ba zan zaɓe ka ba. A ofis ɗina ne, a je a tambaye shi, in yana na a tambaye shi. Na ce ni ba zan zaɓe shi ba. Na ce ba wai dan kan Biron ko dan kai Kirista ba, dalili na, na ganka duk mutanen da ka zo da shi babu Musulmi, ba Bahaushe, ba Bafulatani. Ni kuma Musulmin ne, Bahaushe ne, ɗan Filato ne na gadon gado. Yawa, na ce ba zan zaɓe ka ba dan ba ni da mai yin magana a cabinet ɗinka, ba ni da wakilci a wajenka. Amma zan baka shawara, kar ka je ka ci bashi don ka yi kamfen. Don ka ci bashi dole ka biya in ka hau gwamnati, to ba za ka iya aiki ba. Na bashi shawarwari masu kyau, a je a tambaye shi. Ko baya so na, ya san na gaya mara. Na je gidan Bangon Jos saboda tsarin zaman lafiya, muka zauna da shi. Da na jawabi, na jawabi, na faɗi mahimmancin zaman lafiya. Mai girma Bangon Jos ya ce in Allah ya yarda za mu zauna lafiya, don ba za mu iya korar ku ba, kuma ba za ku iya koran mu ba. To ma me ya kawo kora ba? Ka koruwa? Ka kori ɗan Najeriya a Najeriya? Ka kori manomi daga gonarsa? Ka kori makiyayi daga shanunsa? Wanda ya haka ya niyyar zaman lafiya? Wallahi tallahi Allah ne ya kafa Jos. Wallahi tallahi Allah ne ya kafa Jingir. Wallahi tallahi Allah ne ya kafa Lantan. Wallahi tallahi Allah ne ya kafa Riyom. Ko wani ne? Don masu surutun siyasan nan, wallahi akwai Jos lokacin ba sa nan, akwai Riyom lokacin ba sa nan, akwai Bafulatani da Bahaushe da Angas da Yargam da waye a jihar Filato lokacin da 'yan siyasan yanzu lokacin da ba sa nan, ko babu? To kar ku zo ku ce za ku haɗa faɗa, mu ba za mu yi faɗa ba.